Kan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, muna yaba masa a bisa ni'imomi da alkhairai da Allah Maɗaukakin Sarki kwararo mana wanda ba su da iyaka, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙalubalance mu, ya ce mu je mu zauna mu ƙididdige ni'imomi da alkhairan da Allah ya mana har izuwa mutuwanmu ba za mu iya ƙididdige su ba. Muna neman godiya, muna gode wa Allah, muna neman taimakonsa a matsayinmu na gajiyayyu da suka kasa da suka gaza. Muna neman gafarar Allah a matsayinmu na masu aikata kurakurai da zunubai safe da yamma, dare da rana, bazara da rani. Muna neman shiryar Allah a matsayinmu na masu zamewa su nuna son zuciya ko su biye ma son zuciyansu. Muna ƙara jaddada imaninmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna dogaro a gare shi domin ba mu da madogara sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna neman mafaka da kariya da maɓuya a wajen Allah ya kare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu da halayenmu da ɗabi'unmu. Ya ‘yan uwana musulmi, duk wanda Allah ya shiryar da shi fa ya ajiye shi akan tafarki, wallahi babu wanda isa ya ɓadda shi ko ya zamar da shi. Hakanan duk wanda Allah ya ɓatar da shi bai nufe shi da shiriya ba, ba ka taɓa sama masa masoyin da zai shiryar da shi. Muna mai shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake bashi da abokin tarayya, wanda shi ne yake hukuntawa da gaskiya kuma yake hukunci da adalci, wanda shi ne mai shiryar da wanda yake so izuwa ga tafarki madaidaici. Ina mai shaidawa lallai annabinmu Muhammadu bawa ne na Allah, manzo ne na Allah, jagoranmu, limaminmu, abin koyinmu, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko mana da shi da shiriya cikakkiya da addini na gaskiya domin ya rinjayar da addinin Musulunci akan dukkan addinai na ƙarya na bogi, ko da kafirai da mushrikai da munafukai ba sa so, sai addinin Allah ya rinjaya, sai ya yi sama, ya danna addinan ƙarya na bogi kuma ya daƙushe su. Muna masu shaidawa lallai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya isar da saƙon Allah, ya isar da amana, ya isar da saƙon Allah subhanahu ta'ala da amanar da aka ɗora masa. Annabi sallallahu alaihi ya yi nasiha ta gaskiya ga al'ummansa, bai mutu ba sai da ya bar al'umma tasa akan tafarki madaidaici, tafarki fari fat, mai ƙyalli, mai sheƙi, wanda yake gashi ƙarara, babu bambanci tsakanin darensa da yininsa, ba mai zamewa ya kauce ya bar tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai wanda Allah ya rubuta masa halaka da rashin rabo a gobe ƙiyama. Tsira da amincin Allah su tabbata ga wannan annabin namu, da shi da sahabansa da khalifofinsa da dukkan musulman kirki wanda suka riga mu da kyautatawa har izuwa ga ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu juma'a ta yau ta 18 daidai ga watan Jimadal Akhira. Jimadal Akhira shine watan shida daga cikin watannin musulunci na wannan shekara ta hijiriya da muke cikinta a yau ta 1446, wanda ta yi daidai da 20 ga watan 12 na shekarar miladiya 2024, wanda taken huɗubarmu a yau wannan juma'a mai albarka shine menene haƙiƙanin imani, sannan menene alamomin shi wannan imani ɗin, wanda duk lokacin da Allah ya tashi kira Ko magana yakan kira mumunai wanda suka yi imani da Allah. A ce mumunai wanda su ne kishiyoyinsu kafirai, masu imani kishiyoyinsu waɗanda suka kafirta, imani kishiyan kafirci. Su menene imanin da shi ne ya tabbatar ya mai da kai mumini, ya yi qualifying ɗinka ka zamanto mumini? Kuma menene alamomin wannan imanin da Allah ya nema daga gare mu? Ta ya za a yi a gane su, a ga alamomi cewa lalle wani mumini ne? Ya ku bayin Allah masu albarka da daraja, wannan shine taken huɗubanmu na yau. Ya ƴan uwana musulmi masu albarka, ya ku mumunai, ina muku wasiya farkon farawa da jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki mai girma da buwaya. A kan wannan mimbari namu mai albarka, ina mana wasiya da jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Mu zamanto masu ji ga umarnin Allah, masu biyayya da ɗa'a ga dukkan umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Mu zamanto masu haka a duk lokacin da Allah ya kira mu amsa, mu kasa kunne. Duk lokacin da ya umurce mu, mu bi kai tsaye, mu ce sami'ina, mun ji ya Allah, wa ata'ana, kuma mun yi biyayya. Mu taimaka wa addinin Allah, mu taimaka wa Allah, shi ma zai taimaka mana. Mu yi wa Allah tsantsan biyayya, to zai tabbatar da digadiganmu akan wannan musulunci. Zai tabbatar da digadiganmu akan imani. Zai tabbatar da digadiganmu a yayin da aka zo kafsawa da kafirai. Zai tabbatar da digadiganmu a yayin da za mu hau siraɗi mu tsallake wutan jahannama mu je mu shiga aljanna insha Allah. Babu abin da ke tabbatar da digadigan musulmi banda imani da yi wa Allah ɗa'a da biyayya. Akwai wurare da yawa da suke jiranmu da muke buƙatan Allah ya kafa mu, ya tabbatar da imaninmu, ya tabbatar da digadiganmu a duk inda muka shiga. To haka ɗin shine ke tabbatar da digadigai. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Wala yansuranna Allah," wallahi tallahi rantsuwa ne Allah ya yi. Allah yana cewa Allah yana taimakawa duk mutumin da yake taimakawa Allah, bi ma'ana yake taimakawa addinin Allah, yake taimakawa sunnan manzansa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya rantse, ya rantse, ya ƙarfafa rantsuwa, ya ce yana taimakawa mai taimakawa addininsa, yana taimakawa mai taimakawa kalmarsa, yana taimakawa mai taimakawa sunnan manzansa. A ga addini ya haɓaka a ta dalilinka, a ga addini ya ci gaba ya ɗaukaka ta dalilinka, a ga sunnar Manzon Allah ta bunƙasa, ta yaɗu, ta yabanya a ta dalilinka. Allah ya rantse, ya rantse cewa zai taimaka maka. Taimakon Allah a nan rayuwanka ta duniya, taimakon Allah a rayuwarka ta zaman kushewa ran da ka shiga kabarinka, taimakon Allah a ranan da za ka fita daga kabarinka, ranan da kowa yake firgici, ranan da ɗa ke gudun ubansa, uba ke gudun ɗansa, ranan da wa da ƙani suke gudun juna, ranan da ma'aurata biyu suke gudun junansu, ranan da aboki ke gujewa abokinsa, a ranan Allah zai taimaka maka. Ranan da kowa yake nafsi nafsi, taimakon Allah yana tare da kai. Taimakon Allah zai bi ka bayan fita daga kabarinka har lokacin da za ka hau siraɗi ka tsallake jahannama. Taimakon Allah yana nan tare da kai a filin alkiyama lokacin hisabi. Taimakon Allah yana tare da kai har lokacin da za ka shiga aljanna ka shiga masaukinka. Allah ya rantse taimakonsa yana tare da kai, matuƙan ka taimaka ma shi Allah, bi ma'ana ka taimaka wa addininsa. Taimakon Allah yana tare da kai A yayin da maƙiyi zai fuskance ka, maƙiya za su sa ka a gaba, masu hasada su nemi danƙwafar da kai, da karyar da kai, da gurgunta ka, ko kuma gurgunta iyalanka da masoyanka. Babu shakka inna Allah, lalle Allah, laƙawiyun mai ƙarfi ne, azizun shine mabuwayi da ya gagari kowa. To shine zai zamanto a tare da kai wajen taimaka maka. Sannan ku sani ya ƴan uwana musulmi masu albarka, shi fa imani ba abu ba ne na buri kawai. Mutum ya riƙa buri, yana buri, yana buri, da an ambaci aljanna kawai ya ɗan rufe ido ya ga gashi a cikinta ba tare da aiki ba. Shi imani ba kalma ba ne kawai ta baka, kalman baka. A'a, shi imani ba wai ka yi ado, ka yi ado ba abin da ake yafa shi ba ne a yi ado da shi. A'a, ka riƙe carbi, a'a, ka sa rawani, a'a, ka sa alkyabba. Shi waɗannan duka abubuwan da ake manna a jiki ba su ba ne imani. Walakinnal imana ma waqara fil qalbi. Imani shine abin da ya dasu, ya kafu a cikin zuciya, ya shiga cikin zuciya, ya kankama, ya zauna. Wa rasakha fihi, ya mamaye zuciya. Wa saddaqahu al-a'mal, wato gaɓoɓi kuma suke gaskata imanin wajen aikata alkhairi, aikata ɗa'a, da nisantan dukkan asha, da nisantan dukkan wata alfasha, da nisantan dukkan abin da Allah ya hana ya haramta. A ga mutum yana nisantan shi duk inda ɗa'a wa Allah da ibada take, a ga mutum yana nan. Wannan shine gaɓoɓi suna fassara, suna ruwaito mana abin da ke cikin zuciyar mutum. Inna da'awar iman, da'awar imani da harce da baki, da'awar musulunci da harce da baki, wannan kalma ce mai sauƙin faɗa. Ni musulmi ne, ni ahlus sunna ne, ni mumini ne. Wannan mai sauƙin faɗa ne. In dai faɗa a harce ne, mai sauƙin faɗa ne. To imani bai taƙaita a harce ba. Babban abin da ake so a gan shi a gaɓoɓi, a ga imani a aikace. Ka furta kalman shahada, a ganta a aikace. Imani ba wai kawai ya tsaya a baki ba, a'a, ya tsaya a gan shi a gaɓoɓi a aikace, a lamuranka na yau da gobe, a mu'amalanka. Idan ba haka ba, in dai imani ka fahimce shi kawai magana ne na baki, to munafukai ma zamanin manzo Allah suna faɗa. Suna zuwa, idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu annaka rasulullah. Munafukai suna zuwa gaban manzon Allah, sun ga manzon Allah, ga su da manzon Allah. Suna zama tare da manzon Allah, suna zama a majalisin manzon Allah, suna tafiye-tafiye tare da manzon Allah, suna sallah a bayan manzon Allah. Kuma su zo gaban shi su ce na shadu, muna shaida, innaka la rasulullah, kai ɗin nan manzon Allah ne, muna shaidawa. Wa yahlifuna, kuma su rantsewa manzon Allah ce muna tare da kai. Amma Allah maɗaukakin sarki ya ƙaryata su, wallahu ya'lamu innaka la rasulu lahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Allah maɗaukin dai a faɗe ta a baki ne, to munafikai ma sun faɗa. Amma me matsayinsu a gobe kiyama? Fi darakil asfali minan nar, su ne a can mataki na ƙarshen ƙurewa a cikin wutan jahannama. Kai Yahuda ma suna sama da su, kafirai suna sama da su, Nasara suna sama da su, Kiristoci duka su ne a ran na ƙarshe a cikin wutan jahannama. Ji manzon Allah sallallahu, in ji Allah maɗaukakin sarki, innal munafiqina fi darakil asfali minan nari walan tajida lahum nasira. Munafikai su ne a ƙarshen ƙurewa cikin rijiyan wutan jahannama, wanda ba ka taɓa sama musu wato mai cetonsu ko mai fidda su. Su ne aka yi takewa a can ƙasa gaba ɗaya.
Sai a ɗora waɗannan a kansu, waɗannan a kansu, waɗannan a kansu, haka haka haka. Amma mu duba, sun yi zamani da manzon Allah, sun zauna tare da manzon Allah, sun yi sallah a bayan manzon Allah, sun yi tafiye-tafiye a bayan manzon Allah, kuma sun zo sun ce muna shaida kai manzon Allah ne, mun rantse da Allah kai manzo ne na Allah. Wannan shaida ta amfane su? Allah ya ce wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. A ƙarshen aya ma Allah ce humul ad, su ne tsantsan maƙiya, kai hattara da su. Allah tsine musu albarka bisa faɗin abin da ba shi ba ne a cikin zukatansu. Ya ƴan uwana musulmi masu albarka, wannan su ne munafukai, imanin baka wanda bai kai zuciya ba. Imaninsu da dukkan wannan shaidawa da suke faɗa bai amfane su ba. Hum fi darakil asfali minan nar. Don Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah yana ce a wata aya, wa minan nasi, zaka tarar daga cikin mutane, man yaqulu amanna billahi, wanda suke cewa mun yi imani da Allah, mu mumunai ne, mu kaza ne, mu ahlus sunna ne, mu kaza ne, mu kaza ne, wal yawmil akhir, mun yi imani da ranar tashin alkiyama. Allah ce ƙarya suke, wa ma hum bi mu'minin, su ba mumunai ba ne. Imanin ya taƙaita akan me? Akan leɓɓa na baki da harce kawai, nan imanin su ya zauna, bai ma shiga baki ba balle ya wuce maƙogoro ya gangara zuciya ba. Imanin baka. Wa ma hum bi mu'minin, Allah ce ƙarya suke yi, ba mumunai ba ne. Yukhadi'una Allah, suna yaudaran Allah ne, wallazina amanu, tare da waɗanda suka yi imani. Amma wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Wato ba su gane ba ne, ba wanda suke yaudara sai kansu, amma ba sa ganewa, ba sa ji. Za su ga sakamakon wannan yaudara a gobe kiyama. Saboda haka fal imanu, shi imani ya ko bayan Allah, abu ne da ya kafu, ya kankama, ya yi saiwa, ya yi jijiyoyi a zukata, ya kame ko'ina, ya mamaye zuciya. Sannan rassan imani, wannan bishiyar ta imani, su ne suke bayyana a gaɓoɓi na ɗan adam. Tuntiju ƙaulan sadidan, wanda imani yakan kama a zuciyarsa, to hasken imani yana fitowa a gaɓoɓi. Sai kaga harce in zai magana sai ya faɗi ƙaulan sadidan, magana da take daidai. Idan harce zai imani sai ka ji wa ƙululin nasi husnan, magana mai kyau za a faɗa wa mutane. Idan imani ya mamaye zuciya, harce zai magana sai ka ji alkalimatu tayyibatu sadaqatun, kalma ce mai kyau za ta fito. Idan mo imani yakan kama a zuciya, idan harce zai magana zai faɗi khairan, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Komai nashi alkhairi ne. Idan hannun shi zai motsa, alheri ne. Idan kafan shi za ta motsa ya je wani waje, waje ne na alkhairi. Wannan shine fassaran hadisin nan, wanda ya riƙe Allah ya yi imani na gaske, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu alladhi yamshi biha. Allah zai zamanto masa kunnensa ba zai ji ba sai alkhairi, ya zamo masa idansa ba zai ga wani abu ba sai alkhairi, ya zamanto masa hannayensa ba zai motsa su ba sai lokacin alkhairi, ya zamanto masa ƙafafuwansa ba zai motsa su ba sai inda alkhairi yake. Wannan shine imani ya ‘yan uwana musulmi. Sannan kuma shi irin wannan imanin yakan ingiza gaɓoɓi su riƙa ayyuka na alkhairi, sannan kuma yakan haifar da soyayya ta Allah, son Allah da son manzonsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da son manzonsa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da son mumunai. Wannan shine tsantsan mumini. Soyayyar shi shine Allah kawai, manzansa, ‘yan uwansa mumunai, ka samu su yake so. Ya ko bayan Allah, irin wannan imanin yana da alamomi kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ambace su. Allah ce innamal mu'minuna, mumunai ne kawai, Allah ya taƙaita waɗannan ayyukan cikaman ba mai yin su sai mumini kawai, mumunai kawai su ne idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Idan aka ambata musu Allah, za ka ga zukatansu suna kaɗuwa, suna raurawa, suna tsorace idan aka ambata musu Allah. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, duk lokacin da aka karanta musu ayoyin Allah, zadatum imana, sai kaga imaninsu yana ƙaruwa, level ɗin imaninsu yana ɗagawa duk lokacin da aka karanta musu ayoyin Alƙur'ani. Na uku, wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma su masu dogaro ne kawai a bisa Ubangijinsu, ba sa dogaro akan kowa sai ga Allah, ba sa dogaro kan ɗan adam, ba sa dogaro kan ɗan tsubbu, ba sa dogaro kan boka, ba sa dogaro kan mai bugun ƙasa, ba sa dogaro kan wani makhaluki. Wa ala rabbihim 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 yatawakkalun, ga Ubangijinsu kawai suke dogaro. Duk abin da suke nema wajen Allah suke tasamma. Ya ake neman abun a wajen Allah? Shine ka yi alwalanka, ka shiga, ka shimfiɗa dardumanka, ka tsaya ka yi sallah, ka gaya wa Allah damuwanka lokacin da ka yi sujada. Ka tsawaita sujada, duk raka'a biyu tana da sujada huɗu. Ka gaya wa Allah, ka yi sallolinka raka'o'in da suka samu gwargwado, ka gaya wa Allah damuwanka. Ka idar da sallan kuma ka gaya wa Allah damuwar. Alwalan da kai yayin da ka shiga ka tsaya ka miƙe za ka kabbarta, kana wannan sallan ne don wannan buƙatar da ta taso maka. Shi yasa kake don ka cimma wannan abin nan alkhairin ko kuma ka tunkuɗe wannan sharrin da zai taso maka ko ya taso maka. Wasta'inu bis sabri was salat. Allah ce ku riƙa neman solution, kuna solving damuwanku, matsalolinku, kuna warware su ta hanyar sallah. Kai kaɗai kake ganawa da Ubangijinka, babu wani ta damanka ko ta hagu. Kuma da daddare ka miƙe kake gawa Allah damuwanka, don ka yadda Allah yana ji, shine kaɗai mai yi. Nan da nan za ka ga biyan buƙata. Amma mutumin da ya dogara da ɗan adam wai irin shi, wani ƙazami, boka mai bugun ƙasa, ka je wai shi ne zai maka abin nan, kuma ka je ka same shi a ƙungurumin daji cikin bukka, ya gina vila mana, in shi mai biyan buƙata ne, ka same shi a yanayi mai kyau mana. To saba wa ala rabbihim yatawakkalu, Allah ya ce sifofin mumunai ba ka taɓa samun mai dogara ga Allah sai mumini. Shi yasa Allah ce innama, innama, Allah ya taƙaita, ya yi restricting waɗannan ayyukan akan mumini ne kawai mai yin su. Duk abin da ya taso masa, Ubangijinsa yake fuskanta. Ɗauki ƙur'anin ka karanta shi da kanka, kar ka dogara da kullum sai an sauke maka ƙur'ani. Duk wanda ka gayyace shi ya sauke maka ƙur'ani, alaramomi sun san biyan su za ka yi, sun san kuɗi ya samu. To saboda haka da ƙyar ka samu an karanta maka shi da ikhlasi. Shi in kana ibada, Allah yana communicating da zuciyanka ne, yana communicating da zuciyanka. In abun da kake ɗin nan don kuɗi, don abun duniya ne, ya taƙaita a kuɗin kawai. Za a maka karatun ne baja-baja, ka ji kawai ciki awa ɗaya an sauke ƙur'ani sau uku. Far kawai za a yi, kuma ka ba da dukiya. Karanta ko sura uku ne wanda ka iya, ka karanta su with all sincerity da ikhlasi, ka nufi Allah da su, ka yi tawassuli da su. Ka je ka yi ɗawafi ka roƙi Allah da kanka, ya fi ka biya ma wani ya je ya wuni ma malam yana kwanci a hotel, ya ɗebo laban da dabino da kaza kawai ya zo ya baje, wai ya zo maka addu'a. Ka riƙa motsawa ka yi da kanka, ka daina sa wani tsakaninka da Allah in damuwa ta taso maka. Kawai ganiya Allah na ka kaina, ni zan yi da kaina. Duk abin da za ka yi da kanka za ka yi shi mai kyau. Amma in wani ne za ka riƙa miƙa wa al'amuranka da za su kusanta ka da Allah, wai wani ya je ya maka, wane akaramakallahu, ka yi kuskure, ka yi kuskure. Yau ko gini ka bayar a maka, sai ka tsaya kusa da masu ginin. Yawa, Idan rodi mai kaurin kaza ka faɗa, zo ka gani in baka nan shi za a sa. Idan bulo ma inci kaza ka ce a sa, yawansu kuma kaza ne, zo ka ga su za a sa in baka nan. Idan buhun siminti 100 ka ce kuka yi suka rubuto maka, zo ka ga 100 aka sa in baka nan. Ta ya za a yi ka tura mutum kai ku je ku sauke mun, ku je mun umra, kawai ka ɗauka za a maka da kyau? Duk abin da za ka yi, wa ala rabbihim ya tawakkalu, ka yi direct tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala. Ka yi direct tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala. Alamomin su kenan, idan aka ambaci Allah za ka ji zukatansu na tsorata, yana raurawa. Idan aka karanta musu ayoyin Alkur'ani za ka ga imaninsu yana ƙaruwa. Sannan duk abin da ya taso musu suna dogaro ne ga Allah, su koma ma Allah, su ɗanfare wa Allah. Na uku fa ya, na huɗu fa ya Allah, Allah ce allazina yuqimuna salata, su ne waɗanda sun seta rayuwansu akan sallah kawai. Sallah ba ta wuce su, sallolin farilla ba sa wuce su, a masallatai inda aka ce a yi, a cikin jam'i inda aka ce a yi, sallolin nan ba sa wuce su. Na filfilu su walaha su menene duk ba sa bari. Alladhina yuqimuna salata. Na biyar fa ya Allah, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Abinda muka ba su ba sa kankamewa su riƙe, suna ɗiba su samma waɗanda suke da buƙata, suna ciyar da mabukata. Allah ce ula'ika humul mu'minuna haqqan, waɗannan su ne haƙiƙanin picture da mumunai, in ji Allah. Haƙiƙanin mumunai na gaskiya su ne waɗannan. Amma a karanta maka ayan Ƙur'ani ka ce kai da Allah, kar a ja mu wata ayan Ƙur'ani a nan a cuce ni, wallahi tallashi. A kar makala da Allah ai shiru, da Allah ai shiru kawai. Wai an ɓata maka rai, an ja maka aya ko an ja maka hadisi, babu wani alama na ƙaruwan imani. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Ula'ika humul mu'minuna haqqan. Me sakamakon su? Lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Lahum darajat, Allah ya ce suna da waɗansu darajoji da Allah zai ɗaukaka su da su a gobe kiyama. Wa maghfiratun, suna da duk wani abin da suka yi, suna da wata irin gafara a wajen Allah. Wa rizqun karim, suna da wani arziki mai daraja, shine a sa mutum a aljanna. In kana so gamu da arzikin da baya yankewa, da jin daɗin da baya yankewa, da farin cikin da bai yankewa, da walwalan da bai yankewa, shine aljanna. A sa mutum aljanna ya gamu da rizqun karim, arziki mai girma, arziki mai daraja. Allah Maɗaukakin sarki a wata aya ya ce, wa idza ma unzila suratun, idan Allah ya saukar da wata sura ko aya a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka ji mumunai sun haɗu. Faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana, wane ne ne imanin shi ya ƙaru a ta dalilin wannan aya ko sura da ta sauka? Allah ce fa ammal ladhina amanu fazadatum imanan, waɗanda suka yi imani da Allah sai kaga ayar ta ƙara musu imani. Wa ammal ladhina kafaru fi qulubihim maradun fa, amma munafukai fa fazadatum rijisan ila rijisihim, sai ayoyin su ƙara musu wata irin dauɗa akan dauɗa ta munafurci da take cikin zuciyarsu. Ya aya da ta ƙara mutum abun nan dauɗa, a saukar da aya a fassara maka ka ce karya ne, to ayan ta zamanto maka bala'i kenan ba shirya ba. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Ya ƴan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, mu duba a zamantakewanmu a yanda muke a yau, wane ne wanda zai ji in an karanta masa ayar Allah zuciyarsa ta kaɗu ta raurawa, ya ji ya samu natsuwa, ya samu kwanciyar hankali? Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Wane ne in al'amari ya taso masa aka ja masa aya zai ji ya natsu, ya natsu, ya natsu, ya ma bar komai ma? Haka muke a yau.
Wane ne zai ji cewa idan aka ambata masa Allah aka ja aya ji imanin shi ya ƙaru? Wane ne? Haka muke. Imanin shi ya ƙaru saboda gaskata ayar, da jin daɗin ayar, da jin garɗinta, da yadda da hukunce-hukuncen da ayar take ɗauke da su na haram ko na halal. Ani ne za a karanta mace, a ina wannan abun yau na bashi, kuma cikin daɗi da walwala. Saboda haka ya ‘yan uwana musulmi, galiban za ka samu imani da da'awarsa a baki ne, amma imani ana son a gan shi in practice. Mutum ya aiwatar da shi, ya tabbaka shi, a gan shi a tare da mutum cikin dukkan abin da ake yi. Yau za ka samu duniyar nan musulmai fu, amma idan ka zo ka auna ɗin he ka ga musulman na, amma ina musuluncin? Muslimuna bila islam, mu'minuna bila iman. Musulmi na amma ba musuluncin. Domin zai iya kashe ɗan uwanshi musulmi, zai iya kwarar da jinin ɗan uwanshi musulmi, zai iya hallaka dukiyan ɗan uwanshi musulmi, zai tozarta ɗan uwanshi musulmi. Mumini ne amma babu imanin, sunan mumini ne kai, na'am, ina imanin babu. Kullum yana tsugune gaban boka da ɗan tsubbu. Mu'minun bila iman. An bar Allah, an sake Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ya ‘yan uwana musulmi, haƙiƙanin mumini shine mai tasirantuwa da dukkan ayar da aka karanta masa, mai tasirantuwa da dukkan wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aka ja masa, ya zamanto mai tasirantuwa da dukkan abin da ya fito daga waɗannan littattafan masu albarka. Amma kada a samu musulmi ne a baki, amma a aikace ba musulmi ba ne, mumini ne a baki, amma a aikace ba mumini ba ne. Wallahi, wallahi haka munafukai suka rayu a zamanin manzon Allah, har suka mutu kuma suka shiga wuta. Haka rayuwar munafiki, babu bambanci. To saboda haka musulmi a aikace, mumini a aikace, ahlus sunna a aikace, mai aƙida a aikace, wannan shine cikakken mumini. Duk abinda ya zo daga Allah a ga mutum ya zabura a gare shi. Amma za mu samu a yau akwai takaitawa, akwai takaitawa, akwai gazawa, akwai rashin majin ayoyin a jiki da jin kiraye-kirayen a ciki. Yaushe ne ayoyin nan na Allah subhanahu wa ta'ala kake ganin tasirinsu a gun 'yan siyasa? Yaushe ne kake ganin tasirinsu ga mutane galibinsu? Yaushe ne kake ganin tasirinsu a gun jagorori? Yaushe ne kake ganin tasirinsu a waɗansu jami'an tsaro da suke tunanin za su mutu Allah Ubangiji ya tambaye su game da abin da Allah ya ba su su kare? Ya kake ganin tasirinsu a wajen matasa? Ina kake ganin tasirinsu a alƙalai, a magidanta, a gidaje? Ina kake ganin tasirinsu a gun waɗansu bayin Allah da suke tafiyar da harkokin kasuwancinsu da neman abinci? Ya kake ganin tasirinsu? Illa man waƙallah, sai wanda Allah maɗaukakin sarki ya kare. Saboda haka ya ‘yan uwana musulmi, wanda duk baya daraja ayoyin Allah ya riƙa jinsu. Duk inda aka karanta aya ka ji da kai take magana kawai. In aka ce ga kaza da ake a bari, ka ce ina ciki a zuciyanka na bari. Idan aka ce ga kaza a yi shi, a yi shi, ka ce ba na cikin masu yi, yau zan fara yi a cikin zuciyarka. To wannan shine wanda ayoyi suke tasiri a gare shi.
Amma da an ja aya a ce aika aika kaza ga mu ne, ka ce da su wane take yi. Da aka ce a yi kaza, a yi kaza na alkhairi, a ce da su wane, su wane ake kira. Kai yaushe za ka yi? Yaushe ne kai ayar za ta taɓa ka? Ta zo ta nan ka yi haka kace da su wane, ta dawo ta nan ka yi haka kace da su wane, kai yaushe za ta taɓa ka? Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Fanas'alu Allah azza wa jalla an yaj'alana mu'minina haqqan, wa an yaj'alana muslimina haqqan, wa an yaj'alana mimman yatawakkaluna ala Allah azza wa jal, wa an yaj'alana min muqimis salati walladhina yu'tuna az-zakata wa qulubuhum wajila. Allahumma inna nas'aluka an tuhyina muslimin, wa an tumitana muslimin, wa an tab'athana yawmal qiyamati muslimina ya rabbal alamin. Allah, muna roƙonka bi asma'ikal husna, Allah ka raya mu muna musulmai na haƙiƙa, Allah ka kashe mu muna musulmai na haƙiƙa, Allah ka tada mu gobe kiyama muna musulmai na haƙiƙa ya rabbal alamin. Ya Allah, mun sani la haula lana wala quwwata illa bik, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara sai da kai. Ya Allah, muna neman ƙarfafuwa da kai, muna neman dabara daga gare ka. Allah ka iya mana, Allah ka tabbatar da mu akan wannan imanin. Allah ka sanya mu musulmai na haƙiƙa ya rabbal alamin. Ka sanya mu mumunanka na haƙiƙa kamar yadda kake son ganin mumini. Ya Allah, mun roƙe ka, ka tabbatar da digadiganmu akan wannan musulunci, ka tabbatar da digadiganmu akan imani, ka tabbatar da digadiganmu akan sunna da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, duk wani tafarki wanda ba na manzon Allah ba, kada ka kawo tunanin shi ma a cikin zukatanmu ya rabbal alamin. Duk wata rayuwa wanda ba ta musulunci ba, ya Allah, kada ka kawo tunaninta ma a kwakwalenmu ya rabbal alamin. Allah, duk abin da za ka bamu, ka bamu ta hanyar halal. Ta duk inda za mu yi karo mu gamu da kwabon haram, ya Allah, kada ka sa mu bi hanya. Ya Allah, shi ma kwabon haram ɗin kada ka sa ya bi hanya har ya gano inda muke ya zo wajenmu. Ya Allah, ka juya shi can, ka juya mu can ya rabbal alamin. Allah, wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka mata albarka. Ka yi wa ƙasar mu Najeriya albarka. Ka yi wa Najeriya albarka. Ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Jami'an tsaronmu masu albarka, masu tsaro na gaskiya, Allah ka tsare mana su ma. Allah ka tsare su, ka kare su ya Allah. Masu gaskiya da amana, Allah ka iya musu. Mayaudara da maƙaryata, ya Allah ka magance mana su. Allah ka ba mu haɗin kan a wannan ƙasa tamu. Duk wani sharrin da yake jawo fitina, Allah ka raba mu da shi. Masu aikata shi, ya Allah, kada ka kama mu da laifinsu. Allah ka sauko mana da albarkatun sammai da ƙasai. Allah ka sauko mana da abin da ya fi ƙarfinmu. Allah ka yassare mana, ka sauƙaƙa mana. Ya Allah, ka canja mana rayuwan ƙunci zuwa rayuwan walwala, rayuwan tsoro zuwa ga rayuwan aminci, rayuwan takura zuwa ga rayuwan walwala ya rabbal alamin. Ya arhamar rahimina, ya zal jalali wal ikram. Ya Allah, muna sa rai, muna kyautata zato a gare ka, muna da yaƙini kai mai iyawa ne. Ya Allah, wannan ƙasa tamu za ta gyaru. Bi izzi azizin aw bi dhilli dhalilin ya rabbal alamin. Duk wanda baya so, ko da baya so, ko da baya so, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Wajen Allah muka nema, kuma Allah ne mai iya mana. اللهم هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله جميعا.